My Little Sister, kashi na shida. Wani irin kiss suke ma junansu kamar mayunwata, cikin so da begen juna. Dukkan wanda ke wurin ido ya waro cikin matsanancin mamaki da tashin hankali. Da mugun gudu ya zarsiya ta fita waje tana rusa kuka kamar ranta zai fita. Cikin tashin hankali Muhammad ya yi kansu tare da fincike Huzza ya wanke ta da kyakkyawan maruka har biyu. Ido da ta zata ya waro shi ma cikin baƙar zuciya da takaici ya ɗaga hannu zai wanke ya Muhammad da mari. Cikin sauri Dr. Yasir riƙe hannu yana faɗar, "Kana da hankali ko Azad?" Kamin ya bashi amsa ya Muhammad ya ce, "Bar shi Yasir, ka bar shi ya mare ni akan na mari wannan shashasha. Ai ba ko ita ce ya dace ka mara ba, domin ita za a yi wannan tunanin akwai ƙuruciya a cikin lamarinta, amma kai fa da hankalinka da iliminka da wayonka kake nema ka keta hurumin Ubangiji? Azad, ƙanwarka uwa ɗaya uba ɗaya kake ma wannan abu da ita? Me kenan hakan? Azad, so hauka ne? Wannan wani irin bala'i ne za ku kunno mana a cikin ahali? Wallahi na da na sanin shiga hospital ɗin da na san abin da idona zai gani kenan. Kuma wallahi kamar a gaban su Daddy kai. Allah sai na sanar da su. In ya so a yi ma auren kun daɗe ba ku mutu ba daga kai har ita. Ya isa haka Muhammad. Me ka ɗauke ni ne? Me kake tunani a kaina? Nufi na ni ba ƙaninka ba ne. Balle ka gaya min son ranka. Kar ka manta mu ɗin sa'annin juna ne. Muhammad, duk abin da ka faɗa na ji kuma na ɗauka." Shiru ɗan yi na wani lokaci kana ce, "Amma ka sani, akan my little sister komai zan iya muddin zai saka ta farin ciki. Kai bara ka ji ba kiss ba, na rantse da wadda rayuwa ta ke hannunsa. A yanzu Huzza ta ce sex ɗinta take so ta yi da ni. Ko a gaban waye wallahi Allah sai na hauta." Allah ya kyauta. Duk abin da zai faru sai dai ya faru. Haba, wannan wani irin bala'i ne? Ku bar mu ji da abu ɗaya mana. Yana gamar faɗan hakan ya juya kan Huzza. Da Yasir har ya Muhammad baki suka saki suna bin su da ido jin wannan kalamai nashi. Ba su ankara da abin da ke faruwa ba sai da suka ji ihun shi yana faɗar, "Huzza, Huzza, ki tashi please. Kar ki tafi ki bar ni, wallahi Allah idan kika mutu mutuwa ni ma zan yi. Huzza, na roƙo ki, na roƙo ki, ki bar sauraron zancen kowa, ni ne dai nake son ki kuma kike so na. Aure zan aure ki, to wallahi zan aure ki, dan Allah ki tashi. Dan Allah kar ki min haka." A mugun firgice suka yi kan suna neman ɗaga shi su fito da Huzza domin ta riga da ta suma. Ba ta numfashi tun lokacin da ya Mufat ya mare ta, wadda shigowa da Dr. Azad yake nan kenan ta mutu. A razane dago yana duban Dr. Yasir da ke faɗar, "Dr. ba lokacin kuka bane, tana da rai. Taimakon ka take buƙata, please ka tashi ka duba ta." Miƙewa ya a rikice ya kwashe ta tare da rufe bedroom ɗin shi na cikin office ɗin da ita. Ya ɗaura ta akan bed ɗin yana jijjiga ta tare da faɗar sunanta. Ga baki ɗaya ya firgice, ya ma manta cewar shi ɗin doctor ne. Balle ya san kalar taimakon da zai bata. Ganin aka sa Dr. Yasir zuwa bai ko bi ta kanshi ba ya shiga ba Huzza taimakon gaggawa, amma fa ya ci domin ko motsi ba ta yi, balle asarar numfashinta zai dawo. Hakan ko ba ƙaramin ɗaga hankalin ya Mufa da Dr. Yasir ɗin ya bi domin gogon ya koma kamar zararre sai sumbatu yake ta. Su kuwa yanzu sun tabbata Huzza ba ta raye. Yusufsiya kuwa tana fita wannan saurayin da suke dubawa ya biyo ta yana faɗar, "Please ki tsaya mana, ki haƙuri ki tsaya don Allah." Amma ko kallon shi ba ta yi ba sai da ya ga motar ya Mufa tana sai da ta kai motan ya Mufa kana ta durƙushe a wurin tana rusa kuka. Shi kuwa ya duka kusan yana rarrashin ta. Abin da bai sani abu biyu ne suka haɗe wa Yusufsiya har suka saka ta wannan mugun kuka. Ga dai soyayyar ta Azad ɗin da ke cinta, ga kuma tausayin ‘'yar uwarta da rayuwar da za su tsinci kansu a ciki daga su har ita. Su dai ko za su mutu ba za su yi aure ba, ita ko za ta tabbata ba ta yi aure ba za ta aure Dr. Azad ba, domin ta ga sahihiyar soyayyar ƙanwar shi a cikin idonsa. Wannan shi ake kira da daka zufa wuri ɗari. Da ƙyar wannan guy ɗin ya rarrashe ta, kana ya ɗauke ta da motarsa ya maida ta gida. A cikin ciki kuwa sun rasa abun yi sai zufa suke sharewa suna ƙara haɗa wani. Yana Dr. Azad ke rungume da ita yana sumbatu kamar wani zararre. Wayar Muhammad ɗin ta yi ƙara amma dukkan sai da suka razana kamun ya ɗaga wayar cikin har haɗa magana ya ce, "Hello Ammi, lafiyar ka kuwa? Ko wani abin da yake faruwa? Kun fita tare da ƙanwarka ita ta dawo a rikice tana sharɓar kuka. Kai kuwa kana ka samu wani an samu wani birkici, menene ya faru?" "Na'am Ammi, a'a ba komai, kawai dai bana jin daɗi ne, ina hospital." Amma Ammi ta ce masu bata ce masu kuma ta dubi Abi da ke kusan ta ce, "Babu lafiya ba.
Domin daga jiya da yake a ruɗe, gaskiya akwai abin da yake faruwa. Haka ne, to yana ina? Ya gaya miki ne? Wai yana asibiti, kuma ka san ba zai wuce asibitin Azad ba. Haka ne, bara na kira ya Muhammad mu je mu ga me ke faruwa a hospital ɗin. Shikenan, to a dawo lafiya, ta faɗa cikin alhini. A ta hospital ɗin ko tashi hankali iya tashi hankali sun shiga, domin sun rasa takamaiman abin da za su yi. Musamman ya Muhammad da ke kallon kamar shi ne ya kwashe ta saboda marin da ya kashe ta saboda marin da ya yi mata ɗazu. Sai yanzu yake da na sanin dukanta, domin da bai dake ta ba duk da hakan da bai faru ba. Suna cikin wannan tashi hankalin kiran Abi ya shigo wayar Muhammad. Da ya duba ya ga Abi ne, sai ya kasa ɗauka. Sai da ya ƙara kira, cikin shi har rawa yake. Da Yasir ya ce ɗaga wayar. Ai kuwa na ɗaga ko magana Abi bai yayi ba, ya ce, "Kana ina? Ga mu ofis ɗin Azad ba kwana." Eh, ya ma ta faɗa da ƙarfin gaske yana janye wayar a kunnen shi tare da faɗar, shi kenan, zance ya ƙare, wallahi Abi ne. Kamin baki an buɗe ƙofar bedroom ɗin an shigo, domin ihun da yayi da ƙarfi yayi hakan ya ganar da su cewar yana ɗakin. Dukkan su juyawa suka yi suna kallon Abi da Dadi da ke bin su da kallon tuhuma. Kowannensu ya sha jinin jikinsa kamar wasu ɓarayi. Azad da ke rungume da Huza yana kuka, jin muryar Abi na tambayar ya sa shi ya ɗagowa daga jikinta, ganin da gaske Abi hakan ya sa ya miƙe da gudu ya faɗa jikin Abi. Tare da rushewa da sabon kuka kamar ƙaramin yaro. Kuka yake sosai har numfashinsa na ɗaukewa, saboda yadda yake kukan ba na wasa ba. Daga Abi har Dadi ba wanda ya ƙara yin magana balle su yi yunƙurin hana shi kukan. Hasali ma Abi ne ke kawai ke shafa bayansa yana mashi addu'ar neman nutsuwa a kunnensa a hankali. Sun ɗauki lokaci mai tsayi akan sai da Abi ya ji yana soke ajiyar zuciya. Kana ya ɗago yana mishi duban tsanaki. Kana ya ce, "Azad, me yake faruwa ne?" Ai ko kamar jiran tambayar Abi yake. Ya ƙara sakin wani kuka yana nuna Huza da ke kwance tamkar gawa. Ya ce, "Sun kashe ta Abi. Sun kashe min rayuwata. Ba ta numfashi Abi. Duk da jikinta a jikina yake tun ɗazu amma bata farka ba. Abi, ba su san mu ba, ba sa san mu dukkansu, duba ka ga yadda bro ya mare ta. Ko idan ta yi kissing ɗina a baki fa." Sai kukan kawai ya ƙara sarke shi. Shi ko Abi mutuwar tsaye kawai yana kallon Azad ɗin lokacin da ya ambaci Huzza ta mutu. Dani ya ma yi ƙoƙarin ƙarfin hali ya isa gunta. Cikin kuka Azad ta ce, "Abi, ba fa nema na Huzza ta yi da sex ɗinta ba fa. Ba wai kwanciya ne da ita ba, ƙanwata ce. Shin dan tana ƙanwata na yi kissing ɗinta haramun ne? Babu su a tsakaninmu da ita?" Ya faɗa cikin ƙunar rai. Jin yana sauke wahalallen numfashi. Ga masifan da yake yi. Me laifin wannan jinjirar don kawai ta so ne? Abi, Huzza fa yarinya ce ƙarama wadda bata san ma abin da zai cutar da ita ko wadda zai amfane ta ba, amma har ta san yadda ake jin ɗacin so Abi. Ta kuma san yadda ake jin ɗacin kishin abin da ake so Abi. Wannan kaɗai bai isa ya zama ishara ba? Ba fa mu muka ɗora wa kanmu son junanmu ba. Allah ne ya jarabce mu, domin ba yadda za a yi mu ɗora wa kanmu abin da muka san ba zai yi ba. Kawai don mu harar da kanmu. Abi, ku yi tunani akan wannan, me yasa ba za a yi mana uzuri ba? Abi, ka san ko tun yaushe nake son Huzza? Dan ƙaramin murmushi yayi ya ɗago hannayen shi ya ce, "Abi, tun tana cikin zanin goyonta. Tun lokacin da ka miƙo min ita a hospital lokacin da aka haife ta. Ka ce babban yaya shine zai fara ɗaukar ƙanwarsa. Abi, ka san me na ji a lokacin? Ji ne kamar kyautar aljanna ka bani a hannuna Abi. Na ɗauka sanda nake Huzza na jini ne. Kawai sai daga baya na fara kokonto akan lamarin, domin wallahi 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 Abi, na rantse da wanda rayuwa na ke hannunsa, akan Huzza na fara jin sha'awar mace. Ko yaya Huzza ta raɓe ni sai na yi wankan tsarki. Shi yasa nake nisantanta. Na kuma ke nisanta kaina daga ita. Domin ina ga wannan abun kunya ne a gare ni, a ce akan ƙanwata sha'awa na zai ƙare. Wannan dalilin ne yasa mom ke kallon na tsane ta. Ina tsangwamar ta a lokacin da ta fara girman, amma ban taɓa yarda son Huzza nake yi ba sai lokacin da ta kasa ɓoye nata a gare ni. Abi, Huzza za ta iya ɗaukar komai a kaina. Za ta iya min komai don farin ciki na, ko da ita zai wahalar da ita. Amma gashi wannan banzan ya kashe ta." Ya faɗa cikin ƙunar rai yana ƙara rushewa da sabon kuka. Gabaki ɗaya wanda ke gurin sai da ya kuka. Har da su Abi saboda tausayin su, lalle wannan abun akwai abin da Allah ke son isarwa ta hanyar wannan soyayyar tasu. Shakka babu kalaman Azad gaskiya ne, domin ko bayar da za a yi bawa ya ɗora wa kanshi abin da zai cutar da shi. Kuma ya san bai samu ba. Wannan abun akwai ɗaurewar kai a cikin soyayyar tsakanin yaya da ƙanwarsa, kuma uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan abun sai Allah. Dadi da ke kusan Huzza taso tare da zafa a Azad ɗin ya yi cikin tausasa murya ya ce, "Azad, ku nutsu ka saurare ni da kyau. Huzza bata mutu ba, sai dai ko dogon suma ne ta yi. Kuma kai ne kawai za ka iya ceton rayuwarta ta hanyar amfani da soyayyar da kuke wa juna kai da ita.
Saboda hakan ka saka zuciyarka nutsuwa domin samun ceto ta. Tun kamin rufe baki nufi wurinta yana faɗar, "To Daddy, zan yi yadda ka ce." Dr. Yasir ko yana ganin ya nufe ta da sauri, shi ma ya ɗauki wasu kayan aikin nasu ya mara masa baya. A nan suka dukufa kanta suna ba su duk wani taimakon da suka san domin samun ceton rayuwarta. Amma fa abin ya ci tura domin sun fashe kusan awa 2 suna abu ɗaya. Hala su Daddy suna tsaye har suka yi zaune har sun fara fidda rai daga gare ta. Azad na ganin yayi duk abin da ya sani zai yi domin ceto ta, amma abin ya tura ya sa kawai ya sunkuyar da kai daidai fuskarta tare da sakin riƙe hannunta ɗaya yana murza hawa yana zubowa a fuskarsa. Ya fara magana kamar haka. "Please my sister sister, kar ki mun haka, kar ki tafi ki bar ni Huzza, na roƙe ki. Kar ki bar yayanki kuma mijinki, idan kika bar ni ya zan yi da rayuwata? Da Allah ƙanwata ki tashi please, wallahi idan kika bar ni mutuwa zan yi." Ya ƙarasa zancen yana ƙara sakin kuka domin ya ƙara kuma a hakan yana murza hannunta da ke cikin nashi. Wani irin ɗagowa ya lokacin da ya ji ta riƙo hannun shi sosai. Aiko ya ga tana buɗe idonta hankali ta ware su akan kyakkyawar fuskar shi. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Ya na?" Wani irin numfashi za ta ja da ƙarfin gaske yana mai ƙara rungumo ta baki ɗaya a jikinsa. A jira su zuciya su da suka shiga suka sauke kuma a tare suna faɗar alhamdulillah. Kamun abe juya gun Muhaffat ta shiga sauke masa kwandon masifa, faɗa yake masa sai na faɗar, "Ban ga dalilin zai saka mare ta ba. Yanzu da Allah ya aiko ajali sanadin hakan, da me zaka ce da mu? Me zaka gaya mana? Tsautsayi ne ko? Bayan kuma shege zuciyar da ta zuciyarka wadda bata da amfani sa ka aikata haka. Shi yasa nake ma faɗa kan ka daina zafin rai. Amma a banza wallahi mun ka fita ido na a rufe. Ka ji na gaya maka wannan an renin hankali ne. Shi ya isa hakan Ahmad." Mufat yana da laifi akan wannan abin domin ko Huza yarinya ce karama. Shi wadda tewa shi ne ya fi laifi, ba yadda za a yi a ce Huza ta san wani abu akai kissing sai dai idan shi ne ya koyar da ita. Hakan Daddy ya faɗa yana nuna Azad ɗin. "Da Allah Daddy a daina wannan zancen, abin da ya faru ya riga da ya faru. Wannan zancen duk bashi da amfani a yanzu." Cewar Dr. Yasir. Abi ne shi ya ce, "Shikenan, ba damuwa Yasir. Allah ya muku albarka dukanku. Allah ya warware mana wannan abu ya kawo mana mafita." "Amin ya Allah," suka amsa dukkansu. Tuzza kuwa cikin dashashen muryar da ta sha kuka ta ya sa, "Please kar ka bar ni kaji? Ba zan iya jurewa ba." Tun kamun da ƙarasa ya ce, "Ba zan taɓa barin ki ba har abada. Ki ma daina wannan zancen." Murmushin ƙarfin hali ta kana ta ce, "Ya Mufat ba zai bari ba, baya so na yi maki kaga ya mare ni fa." "Ki daina wannan zancen little sis. Mufat ba zai hana abin da Allah ya tsara ba, kuma bai isa ya hana ki kima duk abin da kike so ba. Ba ma iya kiss kawai ba. To, ya na zai bari ka bani baby na?" Sauran kallonta Mufat yana maimaita baby a ran shi domin a wannan zamanin ya san ba abin da 'yan mata ke kira da baby. Iyayen nasu koko a jikinsu domin kuwa san ba su fahimci komai akan bebin ba. Shi kuwa cikin sauri ce, "Zan siya miki mana sosai ma. Ki mai da zancen Mufat ba zai iya hanawa ba, kin ji ko?" Murmushi dai tana ƙara motsawa da fuskar ta gare ta. Kamin yayi wani yunƙurin ta ƙara haɗa bakin su wuri ɗaya. Shi ko bashi da zaɓin da ya wuce ya bar ta, hakan ya sa bai hana ta ba. Kuma bai yi yunƙurin ƙwace kansa ba. Su ko iyayensa fita suka yi suna far idan zai ya dawo da ita gida yau a yau, idan kuma sai gobe ya kira mom ya gaya mata. Suna fita su masu da Yasir da Mufat suka fito, kowannen su idan shi ta fi kwalla. Domin duk abin da zai sa ya da ƙanwa aikata hakan a gabar iyayensu, to wannan abun ba ƙaramin abu ba ne ba. Dole ne ka tausaya musu in dai kana da tausayi. Ita kuwa Huzza tana nan tana kissing ɗin shi har bacci ya awon gaba da ita. Sakamakon drip ɗinta da Dr. Yasir ya jona mata masu ɗauke da sinadaran allurar bacci. Aiko bata ɗaga daga jikin shi ba baccin yayi awon gaba da ita. A can gida kuwa mom bai ta damu ba domin Daddy ya ce mata da Mufa ya ɗauko ta gidan Ami ya kai ta, hakan ya sa hankalinta ya kwanta. A can gidan Ami kuwa tun da ya ziyarci ta koma ta ba wa Ami labarin abin da ya faru a hospital, ta ga Ami ta rikice ga baki ɗaya ta fita hayyacinta domin sai ma ta fi zuciyar damuwa. Addu'a ta yi ta yi musu kana ta shiga ta shige wayar ta yi shigewar ta bedroom ɗinta, amma tana shiga ta rusa kuka kamar ranta zai fita domin wannan abun ya tada mata hankali ba kaɗan ba, saboda duk wannan cakwakiyar da ake abun na damunta, amma na yau daban ne. Tunanin ta har wata barkar wata ɓarna ko abun kunya ya shigo cikin wani ahali nasu, sai da ta yi kukanta mai isar ta kana ta shiga bathroom ta yi ɗauro alwala ta fito ta shiga jerin nafila tana roƙon Allah ya kawo musu mafita cikin wannan rikitaccen al'amarin. Washe gari da safe zaune suke dukansu a falo. Daddy ne ya shigo tare da zama kusan mom, dukansu suka gaida shi bayan ya amsa kuma yi wa Guzza ya jike ka da Dr. Azad ta ce, "Azad ka shirya, Allah insha Allah yau ƙarfe 5 jirgin ku zai tashi zuwa US, an gama komai tun jiya, shi yasa na gaya maka shirya kamun lokaci ya cika." "Okay Daddy," kawai ya ce, duk da bai san tafiyar ba a yanzu sai ya san dai zai tafi, amma ko yanzu.
Akwai shekara 2 bai san me yasa Daddy ya mayar da tafiyar yanzu ba. Amma yana tabbacin an yi haka ne kawai don a raba shi da Huzza. Ita kuwa cikin tashin hankali ta ce, ya US za ka je ka bar ni yayi? Gaskiya ba zan zauna ba. A nan ba zan zauna a nan ba, zan bi ka please, ta faɗa tana ƙara kusantar sa tare da riƙe dukkanin hannayen tana shirin yin kuka. Cikin saurin ta ce, "Haba autar mom, ai ba zai je da ke ba domin makarantar su ba su bari ki zauna ba. Tunda karatu ne ba karatu zaki ba, amma in ba za ki zauna nan ba sai ki shirya su zai kai ki Sokoto gidan Maryam har yayan ki dawo. Kin ga wata 2 ne kawai zai yi a can, kin yarda?" Dagowa sai tana kallon mu idon ta sun cike da ƙwalla ta ce, "Eh mom, zan je." Yau 'yar albarka, to ki je ki shirya, kin gama sai ya kai ki tun a yau ɗin. To, ta ce tana kallon Azad. Ta ce, "Ya Azad na, ka bani baby please kafin ka tafi dan Allah ka ji?" Cikin sauri Azad ya ce, "Okay, shikenan, ba dama, zan siyi miki, mu je bedroom ɗina na shirya sai mu je, ni ma shopping ɗin zan yi." To ya Azad na. Ta faɗa cikin sauri tana bin bayan shi. Domin tuni ya yi gaba suka nufi bedroom ɗin nashin, su ko iyayen nasu suka bi su da kallon tausayi. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku je ku yi mana subscribing ɗin sabon channel ɗinmu wato Ash Novels TV. Mun gode.